Wassalatu wassalamu ala rasulullah. An yi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da wannan tasha ta New Africa TV Hausa a wannan shirin namu na Giza'ur Ruh, wato ainihin abincin da ake ba rai. Cikin abin da ake so musulmi ya kusantar da shi ga Allah Tabaraka wa Ta'ala akwai ƙauna da so da biyayya ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato son Annabi sallallahu alaihi wasallam ibada ne, ƙaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranka ibada ne, sa'annan biyayya gare shi a duk abin da ya faɗa ka yi wato ainihin kusanta ne ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haka nan abin da duk ya hani mutum, mutum ya hannu, to yana wato ainihin kusantan Allah Tabaraka wa Ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu fattaqullaha. Lalle Allah ta'ala ce abin da manzo sun ya umarce ku da shi to ku aikata, duk abin da ya hane ku ku hannu. Wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah da manzansa, faqad faza fawzan azima. Wa man yuti rasula faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzo sallallahu wato ya bi Allah ne kai tsaye. Shi manzo yana da wannan matsayin, Allah ne ya bashi. Saboda haka biyayya gare shi ya zama wajibi ga al'umma, baka da zaɓi. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ga abin da za a yi, to shi za ka yi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Abin koyi gare ku ku musulmai ba wani ba ne illa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah ya ɗaukaka, shi Allah ya fifita, shi Allah ya ba mu matsayin da bai ba mu duk wani ɗan adam ba da ka sani ko jinnu. Shine kadai manzo sallallahu alaihi wasallam wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi wannan matsayi. Shi kuma mai rahama ne, Allah ta'ala ya tabbatar da haka, yana tausaya mana. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ta'ala ce ba mu aike ka zuwa ga ɗan adam ga baki ɗayansu ba sai dan ka kasance wato mai tausayi, mai jin kai gare su. Shi yasa Allah Annabi sallallahu ba taɓa bashi zaɓin abu guda biyu, da mai wahala mai sauƙi da mai sauƙi, face ya ɗauki mai sauƙi saboda mu. Ma khuyyira bainal amrayni illa ikhtara aisaruhuma. Ba a taɓa bashi zaɓin abu guda biyu ba sai ya ɗauki mai sauƙi domin mu. Shi yasa cikin maganganunsa zaka samu da tausayi da bishara da nuna mana za mu shiga aljanna. Yana karantar da sahabbai yana cewa bashiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Ku dinga bishara wa mutane cewa 'yan aljanna ne su, ku daina kora mutane daga addini, ku sauƙaƙa wa mutane, kar ku dinga tsananta wa mutane. Kar ka zo ka tsananta wa mutane abin da yake da sauƙi ka tsananta musu, kar ka yi haka. Annabi sallallahu ya hana. To shi yasa biyayya gare shi wajibi ne, son shi dole ne ga dukkan musulmi. Ya kamata ka so Rasulullah san fiye da kanka, fiye da iyalanka, fiye da komai da ka mallaka a duniya. Wannan shine cikakken imani. Duk wanda yake son wani abu a duniya fiye da Rasulullah sallallahu imaninsa bai cika ba. To kaga ashe akwai aiki a gabanmu na haƙƙin Rasulullahi sallallahu a kanmu. Shi kuma yana son mu gobe kiyama mu kasance tare da shi cikin aljanna. Shi yasa wata rana yana zaune tare da sahabbansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce da sahabbai, kullu ummati yadkhuluna jannata illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'ummata za su shiga aljanna kai tsaye, da ni da kai da ku da kowa cikin al'ummar musulmai yan aljanna ne, in ji Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce illa man aba, sai dai wanda ya ki. Sahabbai suka ji mamaki, suka ce wa man ya aba ya rasulullah, wa zai ki ya manzan Allah? Wa zai ki? Waye zaka ce shiga aljanna ya ki? Wa zai ki? Wa zai ki? Sai ya ce man ata'ani, duk wanda ya bin biyayya da kalar jannata, to ya shiga aljanna. Wa man asani, duk wanda ya saba min, faqad aba, wannan shi ya ki shiga aljanna. Ya al'umma musulmai, idan muna son shiga aljanna kai tsaye, Annabi sassan ya ba mu tikiti, amma sharaɗi shine mu yi biyayya, duk abin da ya ce mu yi mu yi, duk abin da ya hane mu mu hannu gabaki ɗaya, wanda ya ce mu yi mu yi abin da za mu iya. Biyayya ga manzo Allah sallam yana da tushe. Qur'ani ya yi bayanin ai haka. Sahabbai sun so shi so matuƙa. Akwai sahabin da ya ce lokacin da Allah ta'ala ya saukar da cewa Annabi sallam Allah Tabaraka wa ta'ala zai ɗauki ransa, cewa zai mutu shi ma kamar yadda kowa ya mutu, Babu wanda zai saura a duniya a cikin rayayyu idan ba Allah ba. Kowa, har mala'ikan da ke ɗaukar rai shi ma zai mutu. Innaka mayyitun, zaka mutu. Wani sabi da ya ja kai, to ka roƙa min Allah, idan dai Allah ya ɗauki ranka, ni ma ya ɗauki raina, kan na ƙara ganin wani abu, saboda so da suke wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ta'ala saukar da aya na tabbatar da cewa ko da an rabu a nan, ko da mu da ba mu samu ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, idan muka yi mai bayayya, gobe kiyama Allah zai tara mu tare da shi cikin Firdausi. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada was salihin. Allah ta'ala ce duk wanda ya bi Allah, ya bi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to wa'ancaninka suke tare da annabawa gobe kiyama. Wato kenan mu da ba mu gan shi ba, idan muka bi shi, to gobe kiyama Allah ta'ala zai sada mu da shi. Ma'annabiyina, muna tare da annabawa, wa siddiqina, da siddiqai manya-manyan bayi irin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, wa shuhada, da manya-manyan bijimayen masu jihadi wadda suka mutu saboda Allah tabaraka wa salihina, da bayin Allah nagari, duk za a haɗa mu. To shi sa ƴan uwa masu girma, mu kasance cikin masu son Rasulullahi sallallahu, cikin masu biyayya ga Rasulullahi sallallahu, cikin masu wato girmama al'amarin manzo sallallahu. Duk lokacin da aka ce maka Annabi sallallahu ga abin da ya ce a yi, to kar ka zaɓi waninsa, kar ka ɗauki waninsa. Yanzu aka samu matasanmu gashin su irin gashin 'yan ƙwallo. Idan wani ɗan ƙwallo ya sa ɗan kunne, sai ga mutanenmu, matasanmu suna sa ɗan kunne namiji. To duk wanda ya so wani ya bar tafarkin Annabi sallallahu, to Allah zai tada ka da wanda kake so. Sai Allah tada ka gobe kiyama da ɗan kunne tare da masu ɗan kunne, sai jahannama. Allah ya sauwaƙe. Yanzu aka samu matasa suna sake wandunan su saboda mawaka na sakewa. Wasu kamannin da arne kuke su ma suna yi saboda shi ke burge su. Ba sa son fita na kama na mutunci wadda addini ya karantar, na da kaga mutum kaga mai mutunci. To duk wanda ya ɗauki wani tafarki, ko a tufa, ko a magana, ko a wani abu, ya ɗauki saɓanin na Rasulullahi sallallahu, to Allah ta'ala sai ya tada shi da wancan. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kama da wasu mutane a cikin ɗabi'unsu wanda ya saba ma namu, to Allah zai tada ka da wa'ancan mutanen. Yan uwa masu girma, wannan nasiha ne zuwa gare ni da dukkan yan uwa masu kallo na da masu sauraro na, cewa lallai lallai ba mu da abin koyi, abin alfahari, abin jinjina, abin ɗaukaka, ba mu da kamar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka gobe kiyama ka tada mu tare da shi, ka sa mu cikin Firdausi muna tare da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ka yassare mana haka da dukkan musulmai gabaki ɗaya na duniya. Allah, muna roƙonka alfarman wannan wata mai albarka, ka gafarta mana kurakuranmu, ka karɓi ayyukanmu na ƙwarai, ka sanya mu cikin bayinka na gari. Sai mun sake saduwa idan Allah ya kaddara haka a saduwa na gaba, a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.